Babban malaminmu Yesu, babban malaminmu.
'Yan uwa ƙaunatattu, ina kwananku a cikin sunan Almasihu. Mun ƙara haɗuwa a rana ta 10 da muke ci gaba da tattaunawa game da azumi, ko muna fira muna ƙarfafa juna game da ayyuka da ya kamata mu yi a lokacin azumi. Yau kuma za mu yi magana akan adalci. Muna so mu yi magana kaɗan akan adalci. Ƙananan kalmomi ko kaɗan da muke furtawa muna tunashe mu ne hanyoyi ko abubuwan da ya kamata mu yi. Suna da yawa, amma bari mu yi kaɗan-kaɗan domin su ƙarfafa mu, su ƙara muna ƙwazo a lokacin azumi da ayyukan yi. Na ce adalci. Menene adalci? Adalci shine ka yi komi cikin gaskiya, babu nuna bambanci ko son kai. Ka yi komi cikin gaskiya, babu nuna bambanci ko son kai. Wannan babban abu ne a lokacin azumi, musamman azuminmu na Krista. Babban abu ne yin adalci kowane lokaci. Yesu ya kira mu mu yi adalci fiye da mutane waɗanda ba Krista ba. Mu yi adalci fiye da mutane waɗanda ba Krista ba. Idan aka ce mu yi adalci fiye da waɗanda ba Krista ba, ma'ana mu za mu yi adalci ma 'yan uwanmu masu bi da waɗanda ba masu bi ba. Idan akwai taimako da za mu yi, za mu taimaka ma waɗanda ke Krista da waɗanda ba Krista, har ma waɗanda ba su addini sam. Taimakonmu ya kai gare su, addu'anmu ya kai gare su, shawararmu ta kai gare su. Shine babban abu da Yesu ke so mu amfana da shi a rana ta yau a cikin bishara. Yin adalci. Idan babu adalci a cikinka, kana yin azumi, azuminka bai da ma'ana. Ko kana yin azumi, kana yin addu'a, kana yin menene, amma baka da adalci, komi naka na son kai ne, komi naka na son rai ne, komi naka kanka ka sani, ba zai daidai ba. Yan uwa ƙaunatattu, wannan babban abu shine ke kashe mana ƙasa Najeriya da kuma sauran gidajenmu. Don haka a wannan lokaci na azumi, bari mu yi addu'a domin shugabanninmu, domin sarakunanmu, yadda za su yi adalci, yadda ƙasarmu za ta zauna lafiya. Ubangiji ya sa wa maganarsa albarka. Cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki. Amin.